Kuce shine wanda ya shafi magana harajin da ake cire ma kowane ma'aikaci a cikin albashin shi, wato ETS a taƙaice. A game da wannan haraji, babu wani sauyi, babu abin da ya canza ga dokar da aka riga aka sani ta shekara ta 2025, in ji babban daraktan na DGE Abdulrahman Malam Sale. Saboda haka babu wani fargaba, babu wani abin damuwa ga ma'aikata, ko dala ba za a ƙara ba ga harajin da za a cire musu a wannan shekara ta 2026. Kenan ma'aikata da sauran jama'a da ke cece kuce akan wannan magana ta ETS su kwantar da hankalinsu. Mataki na biyu da ke buƙatar a wayar da kan jama'a a kai shine wanda ya shafi harajin TVA, in ji babban daraktan na DGE. Ya ce nan ma kamar ETS ne, a cikin sabuwar dokar kasafin kuɗi ta 2026 ba a soke sassaucin da aka yi ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi ba ta fannin harajin TVA da suke biya game da ruwa da wutar lantarkin da suka sha. Sabon matakin da aka ɗauka a nan shine gyara duk wasu kurakuran da ke akwai a cikin dokar watan Yuli na shekara ta 2025 wadda ta shafi babban kundin haraji na ƙasa, Code General des Impôts a Turanci. Kenan a jimilce a gane da cewa a wannan sabuwar shekara ta 2026 harajin TVA a kan ruwa da wuta da masu ɗan ƙaramin ƙarfi ke sha ba zai ƙaru ba, yana nan yadda yake, sai fa ko in nan zuwa gaba an sake duba dokar, in ji babban darakta na DGE. Mataki na uku na wannan sabuwar dokar kasafin kuɗi ta fannin haraji wanda ya jawo cece kuce shine wanda ya shafi kamfanonin aikawa da karɓar kuɗi, transfert d'argent. Lalle sanin kowa ne, shekaru 10 da suka gabata kamfanonin aikawa da karɓar kuɗi da kuma kamfanonin sadarwa sun samar da hikimomi masu ba jama'a damar yin hada-hadar kuɗi a cikin sauƙi ta hanyar Mainita, Amanata, Airtel Money, Flooz, Zamani Cash da makamatansu. To game da shi wannan haraji da ake cece kuce a kai, mutane su gane da cewa kashi biyu yake, ma'ana iri biyu yake. Kashi na farko shine wanda ake cire ma mutum 0.5%, wato 0.5% a Turance, in mutum ya ajiye ko kuma ya aika kuɗin da bai wuce miliyan 2 ba na sefa daga wani asusu zuwa wani asusu, abinda ake ce ma compte à compte a Turance. Alal misali, in mutum ya je ya zuba jikka 10 cikin asusun shi, ko kuma ya aika jikka 10 daga wani asusu zuwa wani asusu, to dala 10 ne kacal za a cire masa a zuba ma gwamnati.